Ai ba sai musulmi da imani kaɗai ke ayyukan alkhairi ba. Kafiri yana sadaka, kafiri yana sa da zumunta, kafiri yana taimakon an nemi taimakonsa, kafiri yana adalci, kafiri yana ayyukan alkhairi. Wani kafirin yana ayyukan alkhairi wanda ya fi na mumini. Waɗansu kafiran sun fi yin ayyukan alkhairi ka same su su yi sama da ka samu musulmi. Wasu ƙasashen kafiran an fi amfana da su wani koda ta addinin kama sama da yadda za ka amfana da wani muminin. Amma wannan aiki da suke yi duka iya sakamakonsa a nan duniya ne. In dai a wurin Allah ne, to kaman sakamakon wanda ya zuba toka ne, garin toka, ya koma gida ya ce an gama iska zai zo ya ɗebi tokar. Ina fata an fahimta. Saboda Allah bai ajiye rabo wa kafirai ba a lahira komin karancinsa. Allah bai yi alkawarin ba da lada wa kafirai ba a lahira, amma ya yi alkawarin ba da lada wa duk wanda ya aikin alheri a nan duniya. Wani zai ce to kafirai aikin da suke yi na banza ne. Eh, banza ne in akan lahira ne, amma akan duniya fa a'a, duk wanda ya aiki za a saka masa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikin alkhairi ko da na gwargwadon zarra ne, sai ya gan shi. Amma ma'anansa shine faman ya'mal mithqala dharratin min ahli al-iman yarahu fil akhirah ko fi dunya wal akhirah, wa man ya'mal min ahli al-kufri khairan yarahu fi dunya wala yarahu fil akhirah. Duk wanda ya aikin alkhairi a cikin muminai zai ga ladansa a lahira. Ta yi kana ta aikin alheri amma kuma baka ganin alheri a nan duniya. Kai kana sallah, kai kana azumi, kai kana haƙuri, kana duk abin da Allah ya ce ka yi, amma kafirai suke ta jin daɗi, kai kuma baka ji ba. Ka roƙi Allah, Allah bai baka ba, wani kafirin bai roƙa ba ma Allah ya bashi. To ya ragu zaka samu a lahira da zaka samu ba a nan duniya ba. Karka ce ya muna aikin alheri amma ba mu ga sakamakonsa ba, dama ba a nan ake gani ba. To kafiri kuma fa idan a lahira ne a'maluhum karamat, ayyukansu kamar toka ne. Idan a nan duniya fa ya ragu zai gan shi a nan duniya. Ta yaya yake gani? Shine duk kafiran da suke yin alheri zaka ga sun fi jin daɗi a nan duniya, saboda a nan duniya ne iyaladansu yake. Ƙasashen kafirai da yawa daga cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ƙasashen Turai da ƙasashen Asia, daga da yawa suna ba da abubuwa na taimako wanda da yawa ƙasashen musulmi ba sa iyawa. To Allah yana ba su ladan su a nan duniya, shi yasa suke ƙara ci gaba, shi yasa suke ƙara ƙarfi tattalin arziki da siyasa da sauran abubuwa, saboda Allah ya yi alkawarin duk wanda ya alheri zai gani, amma a nan duniya ne kaɗai ladan su. Na fata ana fahimta. Lafiyarsu ta fi tamu, longevity a rayuwa ya fi namu, ƙarfin tattalin arzikinsu ya fi namu, ƙarfin tsaro da bin doka da oda da in sun tsara abu abun ya tafi daidai ya fi namu. Saboda duk abubuwan da suke na alheri Allah yana gani yana saka musu, amma a nan duniya. Mumini kuma ta yi kuna ta yin alherin amma ba ku gani ba, ya rahu ku sai a lahira. To amma su kafirai a'maluhum, ayyukan da kaga suna yi na alheri, karamadin ishtaddat bihi rih, kamar toka ne wadda wato iska ta yi tsanani akan wannan tokar bayan an baɗa ta akan dutse. Fi yawmin asif, kuma ya zama ba wai kawai tokar da aka yi iska, a'a, dama a ranar ana guguwa, ana iska mai ƙarfi, wanda zai zama iskar ta ɗaiɗaita ta ƙarar da wannan tokar. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ta yadda ba za su samu komi da ya rage na amfanin abin da suka aikata ba.